Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mai tafiya kashi na 13. Almustafa. Almustafa gwani makwafin gwani. Ina so mai karatu ya gane cewa Muhammadu na cikin labarin Ruqayyatu ya mutu, wanda ya mutu kuma baya dawowa. Almustafa dan uwan Muhammadu ne, babansu ɗaya. Ku duba babi na 6 dan ƙarin bayani. Kalamai da ake amfani da su marasa kyau a labarin an yi haka ne don nuna ainihin yadda al'amarin yake, ba don a haɓaka su ba, a yi haƙuri da hakan. So da yawa a rayuwar ɗan adam mutane kan aikata laifuffuka da suke gani ba a bakin komai ba. Zamani ya zo mana da wasu halaye da suka zama ruwan dare, zinace-zinace, shaye-shaye, tsibbi da sauransu. Ka ɗauka cewa a rayuwarka kai matafiyi ne, duk tsawon tafiyarka akwai inda zaka ƙare. Za kuma a tambaye ka abubuwan da ka aikata a hanyarka ta zuwa wannan guri. Wani tanadi kai? Ka tabbata a lokacin da aka nuna maka tafiyarka cikin majigi, za ka yi alfahari da kanka. Ga duk wanda bai san Almustapha Ilyas Tallabere ba, to a nan ya gama cutarsa. Yana da fuskar kamala da za ka yi zaton mutum ne mai tsantsani wajen aikata zunubi, to sai dai me? Sau da yawa mutane na sanya wa jikinsu wata riga mai ɓadda kama, akuya da fatar kura. Ɗani ga Hajiya Hadiza da Ilyas Tallaberi, ya taso cikin tsananin gata da soyayyar uwa da take ganin sa ɗa ɗaya tilo. Almustapha da Muhammadu ƴan uwan juna ne kuma aminan juna. Sun yi zumunci ba tare da iyayen sun damu da su yi hakan ba. Muhammadu ba shi da wani abokin shawara sai Almustapha, musamman akan soyayyar shi da Ruqayyatu. Almustapha ya ba shi goyon baya 100%, abin da ya rasa a duk cikin ƴan uwansa. Almustapha ya Ruqayyatu ne sani tun tana zanin goyo, don haka har yau ba zai iya tantance ta ba a cikin mutane. Muhammadu ya sha masa mitar su zo su gana, abin da ya sa ya ce zai zo Niyami kenan. Zuwan da ake riƙe shi, suka yi da Muhammadu zai taho da shi, kuma Muhammadu din ya wuce Tallabera a ɗaura musu aure sai su haɗu a Niyami. Daga nan su taho da shi, Muhammadu, Ruqayyatu da Mamma. Yana taya ɗan uwansa murna, yana taya su murna samun abin da yake so. Sai a lokacin shi ma ya fara tunanin aure. Muhammadu da Almustapha sun riga sun gane halin mahaifinsu, sun kuma rantse ba za su goya masa baya ba. Suka yi ajanda cewa amarya da ango za su karasa shiri a Najeriya, su wuce Nairobi inda Muhammadu ya samu aiki. Shi kuma Almustapha ya ci gaba da kula da harkokin business ɗinsu da za su buɗe babbar headquarter a Kano. A wannan shiri nashi na zuwa Niyami ne ya ji wayarsa ta yi ƙara. Yana duba ya ga Muhammadu ne. Dariya ta sabace masa, ya san ba zai wuce zancen aure ba. Insha Allah suke da nasara. Daga jin alama Muhammadu din akan hanya yake, don yana jin ƙarar iskar mota. Ya ce, "Hello Furere." Network ya yanke maganarsa, sai ya ji baya jinsa, ya ƙara cewa, "Hello." Muryar Muhammadu kawai ji yana cewa, "An ɗamara amaran Mustapha, an ɗamara amarina da Ruqayyatu." Sai ji wayar ta ɗauke. Dariya ya kama yi, ya ji abin da yake, sai yake ta ƙoƙarin ƙara kira, wayar ta ƙi shiga. Sai ya haƙura ya fara shirye-shiryen wucewar sa Niyami. Ya san dole ya je, don wannan faɗan da suka tarko da mahaifinsa ba mai ƙarewa ba ne. Shi dai yana bayan ɗan uwansa, ko ana ha maza ha mata bai ga dalilin da zai sa a hana masa abin da yake so ba. Abu ɗaya ne ya sa bai je da wuri ba. Daga Abuja ya hau jirgi za shi Niyami, sai ya missing flight. A lokacin yana gwada namban Muhammadu bai samu ba. Sai ya fara wani tunani. Kai ya tafi Niyami, shi kuma Muhammadu da Ruqayyatu sun taho Najeriya a samu saɓani. Sai ya tunanin bari ya kwana, in ya so washe gari sai su yi wa tsara abin da zai kasance. Ya riga ya kira wani abokinsa a immigration office da zai Ruqayyatu passport a kwana 2. Daga nan sai ya shiga masa da visa. Da wannan ya kwana a rai. A wannan daren ne gabanin asubahi mahaifinsa ya kira shi na rusa wani irin kuka. Ya ba shi labarin da ya girgiza duniyarsa. Wai Muhammadu ya samu hatsari a hanyar dawowarsa daga Tillaberi. Allah ya masa rasuwa. Jirgin farko ya bi zuwa Niyami cikin tashin hankali. Ya kira mahaifiyarsa Hajiya Hadiza da cewa su haɗu a can. Irin ruɗan da wannan iyali suka shiga ba a cewa komai. Duk irin rashin jituwar Mustapha da Hajiya Kulsum kawai sai rukunkume ta yana kuka. Mutuwar ta dake shi ba da wasa ba. Sai yake ji a zuciyarsa ya kullaci mahaifinsu. A ganin sa da ya bar Ruqayyatu da Muhammadu sun yi aure tun farko da hakan bata faru ba. Sai a lokacin yake jin wani labarin kanzon kurege. Wai mahaifinsu na zargin wannan yarinya da uwarta da kashe Muhammadu. Wai har ma an so a kashe su, an kona musu gida, an kore su. Yanzu haka ba san inda suka yi ba. Wani irin kallon tashin hankali Almustapha yake wa uban. Yakan kasa gane me mahaifinsa ya mayar da duniya. Ai alƙawarin Allah baya tashi. Duk yanda ke auren sai da aka daura. Sai yakan tuna maganganun Muhammadu. Kamna ta amana mu ci ni da kai, mareniya Allah marar gata, bata da wanda ya yi mu duk duniya. Ya yadda ya amince har ya je na ƙaunata ƙauna ta zumunci. Zai nemo ta, zai kuma inganta mata rayuwa kamar yadda Muhammadu ya so. Zai yi hakan ko mahaifinsa yana so ko baya so. Ya san neman ta ba zai masa wuya ba, wataƙila ba za ta wuce can Niyami ba. Wataƙila sun samu wani gida sun ɓoye, wataƙila, wataƙila, neman da ya shayar da Almustapha mamaki. Mahaifiyarsa Hajiya Hadiza wata irin mutum ce da ba abin da ta sa a gaba sai duniya. Ita in dai tana cikin daula to bata damu ba da kowa sai ɗanta tilo. To yanzu da yake ma shi kaɗai ya rage, Muhammadu Allah ya masa rasuwa. To ai ɗanta yanzu shi zai zama akan komai. Mamma ƙawarta ce tun ta yarinta, amma bata damu ta bincika akan ta ba. Ita dai tunda duniya ta samu shi kenan. Ko da Almustapha ya nuna mata a neman su, sai ta nuna ba ruwanta. Ta kuma yi masa gargaɗi da kar ya sake sha layin gaba da ubansa, dan abin ba zai masa kyau ba. Duk cikin halayensa ya san shi ba azzalumi ba ne. Shi ɗin kuma mai tausayi ne. Sai yake jin wani nauyi a ransa da bai sauke ba, muddin bai nemo yarinyar nan ya sama mata yanci ba. Neman da ya wuce tunaninsa saboda ko hotonta ba shi da shi. Sai wani hoton Mamma da ita tana jaririya da ya samu a binciken da ya yi a ɗakin mahaifiyarsa. Bayan mutuwar Mamadu ne mahaifiyarsa ta yi masa auren haɗi da wata 'yar ƙanwarta, auren gata. Auren da bai daɗe bai ƙare saboda wani mugun hali na Almustapha. Caca. Daga baya duk yanda aka so ya ƙi ƙara aure, ya tsunduma harkar bariki. Shekarun da suka gabata sun zo da canje-canje da yawa. Mafi yawan su ta haɓakar I&A Group of Companies.
Hakan na da nasaba da Almustapha da ya jefa dukkanin rayuwarsa akan tabbatar da hakan. Mahaifinsa tun lokacin da mutuwar Mamadu ta dake shi, sai abin ya zame masa kamar ciwo. Yau da lafiya gobe babu, sai ya zama da komai na hannun Almustapha. Komai ya bunƙasa fiye da zaton mai karatu. A ƙarancin shekarunsa ya zama babban mutum mai madafan iko. Daga baya ne ya fara hiring detective da za su binciko masa Rukayya da Mamma, sai ya ba da hoton Mamma a matsayin shaida. Yayi yayi da mahaifiyarsa ta nuna masa asalin gidansu Mamma, wataƙila ko zai samu labarinsa, amma ta ƙi. Tsoronta ɗaya, mahaifinsa ya ji tana da hannu a al'amarin ya yi watsi da ita. Taurin kai irin na Almustapha ya ƙi saduda. Yakan ce sai na nemo ta, sai na inganta mata rayuwa. Zan yi abin da ɗan uwana zai yi farin ciki, zan cika masa buri. Abin da Almustapha bai sani ba shine, wasu abubuwan sukan faru ne a ƙurarren lokaci, wasu abubuwan mafarkai ne, lokaci sakare ne, yakan tafi da bururruka, yakan tafi da imani. Lamiraj wani waje ne da Almustapha ya mayar da shi wajen nishaɗi. Ba wai dan ya ɗauki hakan a matsayin wani babban laifi ba, sai dan matsayin wata babbar hanyar nishaɗi. Sukan nemi matan su yi wasan karta na caca a wurin, kuma bai ɗauki hakan a bakin komai ba. Ba mabucin shaye-shayen wiwi da sauran kayan maye ba ne, yakan ɗauki masu yin hakan wawaye. Idan ya fara shaye-shaye je haukace a banza, zai kula masa da dukiya? Ai shaye-shaye na marar dabara ne, wanda bai ajiye ba bai ba wani ajiya ba, kuma ba shi da wata madogara a gaba. Amma idan yayi nishaɗi suna cacar su a Lamiraj, akan kawo musu kofunan wuski suna zuƙa a hankali. Yakan sha kofi ɗaya ya wadace shi. Tunda dai bai shiga halin maye ba, a ganin sa hakan ba laifi ba ne. To wata rana daga nan ne za su kwashi 'yan matansu da suka yi daidai da ra'ayinsu. Almustapha ba wai mayan mata ba ne, amma zama cikin abokai masu irin halin. Dan Allah miki ya abokai da ƙawaye ɓata gari. Hakan ya sanya suka fara nuna masa bin mata ba komai ba ne, kamar wani abu ne ma da zai yi wa rayuwarsa ado da shi. Tun daga shi mai kuɗi mai madafan iko, ai kowace mace ya ga dama zai zara. Da irin wannan hudubobin ya zama yana neman mata jefi-jefi. A cikin matan ma ɗan ra'ayi ne, sai wacce ya ga ta masa ga zaɓin masifa. Tun da ya aure suka rabu da matar, ya mayar da gidansa inda yake shigo da mata. Iyayensa sun san wasu abubuwan da yake yi, amma sun kasa ɗaukar mataki a kai. Sansa da ƙaunarsa ya rufe musu ido. Daga baya ma Hajiya Hadiza ta fara shiga malamai, da cewar maƙiya sun yi masa asiri ya ƙi aure ya ɓalɓalce. Ya zama ba ta ga gidan boka ba ta ga gidan malam. Jin daɗin duniya wani abu ne da Almustapha ya ganewa, saboda bai rasa komai na rayuwar duniya ba. Ya girma ya gawurta a ƙarancin shekaru irin nasa. Yana zama da manyan da suka isa su juya duniya. Tun yana tunanin ya ƙara aure har abin ya fice masa a ransa. Tun da ƙadangaren bariki sun ɗaura masa laya. Aure takura ne a wajensa, yakan hana bawa ya wata ya ji daɗin duniya. Iyayensa sun yi sun yi akan ya ƙara aure, amma abin ya gagara. Yanzu mahaifinsa ba shi da wani ƙarfin jiki da mulki, komai Almustapha ke juyawa. Idan ya tasan masa zai masa faɗa, sai ya nuna zai ajiye komai na kamfanin ya nemi na yi. Abin da ke tayarwa da mahaifin hankali kenan. Baya so a ce guminsa na shekara da shekaru ya tashi a banza. Akwai wani abu da Almustapha ke ji a ransa game da ubansa da ya kasa yafewa. Gani yake shine sillar rasa Muhammadu, kuma ba zai taɓa yafe masa ba. Yakan kalli mahaifinsa a matsayin azzalimi mai danniya. Anya ba shi ya sanadiyar mutuwar Ahmadu Tallaberi ba? Almustapha ne kaɗai ya san iya adadin dukiyar Ahmadu Tallaberi da mahaifinsa ya haɗe da tasa. Sai mahaifinsa kan bashi tsoro. Ina za shi da haƙƙi? Irin wannan tunani kan sa ya je yana neman wannan yarinya ko banza a mallaka mata dukiyarta. A halin da ake ciki, ya haɗu da manyan ƙasa sun kafa wata jam'iyya ta siyasa ta DSP. Ba takara yake so ba, ba kuma mulki yake sha'awa ba. Sai dai a rayuwarsa shi capitalist ne. Duk wani abu da zai kawo haɓakar dukiyarsa to ya santa. Ya gane cewa gama kai da manyan gari manyan ƙasa shi zai daɗa ƙaro bunƙasarsa da kuma kamfaninnukansa. Haka rayuwar take, ka ɗaga ni na ɗaga ka. Hakan ba ƙaramin taimaka masa yi ba na shige da fice da kayan masarufi na kamfaninsa. Ana wannan hali ne suka tsayar da ɗan takarar gwamna, a kuma lokacin ya tafka wani kuskure da ya zame masa abin bibiya. Zaune yake a ofishinsa a wata ranar Litinin, ayyuka sun caɓe masa. Suna da ƙaddamar da wani kamfanin man gyaɗa da ƙarfe 2 na rana, gashi har ƙarfe 1 ta gota amma yana zaune a ofis. Ya tuno abin da ya faru yau da safe da ya biya wajen mahaifiyarsa, har ya sa shi ya ɗan makara. Tana zaune a wani tangame man falo mai ɗauke da kayan alatu, sanyi AC yana buso ta. A hannun remote ne tana canza tashoshi. Ya gaishe ta, ta dube shi ta ce, "Kaga text ɗina jiya da daddare? Baka ji ina neman ka da gaggawa ba? Tunda yanzu idan an kira ka ba a isa ka ɗauka ba." Sai ya iso inda take kama kafafuwan da ya kunkume ya ce, "Momi kenan, ai na san zancen guda ɗaya ne shi yasa nake zuwa. Wai kin gaji da gani na haka ne da yake so na ƙara jajibo kaina wani auren?" Ta shafa kansa tana kallon sa cikin ƙauna irin ta uwa. Tana so ta gaya masa abubuwa da yawa da zai gyara a rayuwarsa, amma sai ta ji kamar ta kasa. Yaron yana mata kurjini sannan ba ta so ya yi fushi. Ƙarshen duniya kenan, baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Ko ma irin ƙuruciya a jikinsa, wata ran zai daina. Maimakon ta yi masa faɗa kan kwashe-kwashen ƴan matan da yake na kaiwa gidansa, sai cewa ta yi, "Ni na fi so ka nutsu waje guda ka yi aurenka, ai ya fi mutunci. Ba ka so na ga ƴan jikokina?" Dariya yi, ya saba da irin zancenta. Ya ce, "To ai matsalar yanzu zaki ce sai zaɓin ki. Ba haka ake da Fadila ba abin ya zo bai yi daɗi ba?" Ta yi sauri ta ce, "A'a, wannan karin dai ka zaɓo wacce ta yi maka. Amma kar ka manta ka zaɓo ƴar babban gida yanda kake ɗan babban gida. Ka san ni mutum ce mai shiga ƙawaye, ba na son abin da zai jawo min raini ko a ga gazawata." Kallon ta kawai yake, zancen da yake nan, ita dai ta shiga ko ina take cire ni. Da haka ya amsa da to kawai shigar da zancen da ke ransa, dan ya ga tana nishaɗi ya ce, "To ya maganar mu? Yanzu mami ya kamata a ce neman nan na ƙauye da ɗaya take kasa sa hannu?" Nan da nan ta gimtse fuska ta nuna masa ɗan yatsa ta ce, "Wai Mustapha, wannan zancen bai ƙare ba? An gaya maka su suna so a gansu ne? Da suna so aina da kansu za su bayyana da kansu. Kaga alamun rashin gaskiya kenan. A irin wannan turbar ɗan uwanka ya rasa ransa, shine kake nema ka salwantar min da kanka?" Tsayawa kawai yana kallanta, idan da sabo ya saba da halinta na ko in kula, in dai ba akan hamshakan ƙawayenta ba ne. Yanzu duniya ta koma sai da mishi ake yi. Ya san idan ya tsaya ma ɓata lokacinsa zai yi.
Ya miƙe yana gyara kuɗinsa, ya rasa me ke damun iyayensa. Ya ce, "To Allah ya bayyanar da su." Cikin ƙosawa ta ce, "Amin." Ya miƙe ya mata sallama, har ya zo bakin ƙofa ta ce, "Kun yi magana da mahaifinka kuwa?" Daga zuwan sa ne ya mi jikinsa ya motsa, ba zai samu damar dawowa yau ba. To Allah na duba, zama da wannan matar tasa kaɗai ma ai ya isa ya tayar masa da hawan jini. Kulsum, Kulsum, ai matsala ce. Wani abu ne ya zo ya tokare masa a makogwaro. Dama duk zancen da take masa ɗazu babansa ba shi da lafiya ta kasa gaya masa. Ya share korafin ta akan Hajiya Kulsum, ya sauri ya fara lalaban wayarsa yana cewa, "Bari na kira na ji, idan jikin nasa ya matsanta kawai Indiya za mu koma. Na kasa gane wannan wani irin ciwo ne." Da haka ya fita bayan ya kira baban, ya ce masa da sauƙi, a satin ma zai shigo Kano. A haka ya zo ofis, aiki ya sha masa kai. Ya katse aikin suka tafi wajen kaddamar da kamfanin su na man gyaɗa. Ko lokacin da ya gama aikin ranar ya gaji likis. Wani sashi na ransa ya ce ya wuce Lamira je barje gajiyarsa ta yau. Da misalin ƙarfe 10 ne na dare, harabar gurin cike take da mutane manya da ƙanana. Tebur ɗinsa Almustapha na sashen VIP, suna zaune da shi da wasu abokansa huɗu suna tattauna al'amuran siyasa. Akan teburin akwai kwalayen taba da wasu gajerun kwalabe na giya masu tsada. Da tambulan a hannunsa yana kurɓa abin da yake ciki a hankali. Tun daga nesa ta ƙura masa ido, ta fi sati tana bibiyarsa. Komai yayi sha'awa yake bata, ta rasa wani irin abu take ji game da shi. A hankali ta taka teburin da suke. Sanye take da wata riga irin gown ɗin da mai masifar tsada fara ƙal. Ta kwanto gashinta da ta yi ƙari zuwa kafaɗinta. Babu abin da take sai kamshin turare. Ko a gurin ita yake bi da kallo saboda kyawun da ta yi. Ta zauna a wata kujera kusa da shi ta rangwaɗa kai ta ce, "Ranka shi daɗe, kar ka ce da ni baka gane ni ba." Kallo ya ƙare mata a hankali, so yake tuna inda ya san fuskar. Ya ce, "A mafarkai kike zuwa ko? Mafarkan ido biyu ko?" Ta ce da shi. Ya buɗe ido alamar mamaki ya ce, "Su kuma waɗanne ne hakan?" "Irin mafarkan nan da mutum ba zai so ya farka ba," ta bashi amsa. Kallon ta kawai yake, akwai wani abu a kyawunta da ke fuskarsa, ya rasa menene. Ta ɗauki kofin da ke gabansa ta kurɓa abin da yake ciki. Ta kalle shi cikin idonsa ta ce, "Ana ahabba kathir kathir habibi. Ina son ka sosai da sosai masoyina." Kun ji haɗuwar da ta zama silar bankaɗar sirri, sirrikan Almustapha. Wasu sirrikan ba su ɓoyuwa, wasu sirrikan bibiya suke yi, su yi na so su yi rasa, su tarwatsa mamallakansu. Irin hakan ce ta faru ga Almustapha. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. A nan wannan shafi shi ma ya ƙare. Ina ganin ƙorafin wasu ku da ke kokawa da labarin yayi ƙaranci. Amma idan ba ku manta ba, wannan labarin muna yin shi ne da babu gara babu daɗi. Domin lokacin da muke da shi tsakanin sanda muka gama littafin da ya gabata da kuma azumi lokaci ne ɗan ƙanƙani, wanda idan muka ɗauki littafi mai tsayi za mu daɗe ba mu kammala ba. Hakan yasa na zaɓo wannan littafin ba don komai ba sai don gajartarsa da kuma kamanceceniya da yake da labarin da muka gama. Don haka na zaɓo wannan labari domin mu kammala shi kafin azumi. Domin kamar yadda kuka sani, musamman ga waɗanda suka daɗe a tsakar gida, sun san cewa ba ma karanta novel a cikin azumi. Don haka ina mai baku haƙuri da yadda labarin yake zuwa. Kada ku gajiya, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.